Fa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya tsallake rijiya da baya a yayin da ya tsallake yunkurin yin juyin mulki. Wasu ma suna ganin da cewa ai laifin shi ne, domin shine ya yafe wa sojin da suka yi yunkurin juyin mulki a shekarar 2015. Ku zo mu tattauna gaskiyar lamari. Idan ba ku manta ba, Ibrahim Traore ya hau mulki ne, ko in ce ya yi juyin mulkin shi, ya fara mulki ne a shekarar 2022. Amma magana gaskiya, duk da dai kamar yadda muke gani a social media, kusan kowa mutanen Burkina Faso suna son shi. Alamu akwai mutanen da ba sa son shi. Domin shekara ɗaya bacin ya hau mulki fa, an gano mutanen da suke yunkurin su kashe shi kuma su ƙwace mulki daga hannun shi. Yayin da aka yi maza maza aka gano su, aka arresting ɗinsu, aka kulle su. Still a shekarar 2024, wato 2024 fa, an ƙara arresting ɗin wasu sojoji a watan Mai, 19 ga watan, wanda su ma suke kulla kullen da su yi juyin mulki. Rama idan ba ku manta ba, shi Ibrahim Traore ya hau kan mulki ne da nufin cewa zai shekara 2, in ya sai ta Burkina Faso ya tafi. Ta wannan lokacin ne mutanen Burkina Faso fa suka ce a'a, sun ba shi izini ya ci gaba ya ƙara shekara 5 a kai. To da alamu wasu daga cikin mutanen bai musu daɗi ba, sai suka yi ƙoƙarin su yi juyin mulki su hamɓarar da shi. To kwatsam sai aka wayi gari da labari da cewa fa Ibrahim Traore ya yafe wasu daga cikin sojin da suka yi yunƙurin yin juyin mulki a shekarar 2015. Amma fa wanda suka yi yunƙurin su yi masa juyin mulki ba sake su ba. Wanda hakan ya sa wasu mutane suna cewa fa wannan hukuncin da ya ɗauka kamar yana buɗe ƙofar yin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso ne. Domin idan ka yi yunƙurin juyin mulki ba ka yi sa'a ba aka kama ka, kamar ka ci amanar ƙasa ne, za a kama ka ne a kulle ka. To shi kuma ya yafe musu. To kwatsam jiyan nan da shekaran jiya labari ya fara yawo da cewa Ibrahim Traore ya ƙara tsallake wani yunkurin juyin mulkin. Wanda wannan labarin ba tabbasin da ba daga cikin ƙasar Burkina Faso ya fito ba, daga labarin 'yan Twitter ne, 'yan social media ya fito. Wanda wasu mana zargin da cewa sun fito da wannan labarin ne fa domin kawai su yaɗa labarin ƙarya. Amma dai wasu mutane suna ganin da cewa fa duk abin da ya ƙara faruwa fa akan juyin mulki a Burkina Faso fa laifin shi ne, kamar shi ne ya buɗe ƙofa da ya yafe wa mutanen da suka yi yunkurin juyin mulki a shekarar 2015. Wasu kuwa suna ganin da cewa a yafe wasu a yafe wasu fa ba adalci ba ne ba. Amma dai babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace. Wani magana ta gaskiya, ɗaya daga cikin rashin muhimmancin ko in ce matsalolin da juyin mulki ke kawo a ƙasa kenan. Shine in dai har kai ma baka tsallake a yi maka ba, wasu za su zo su yi yunƙurin su yi maka kuma za a iya maka. A rubuce take, kai ma kamar yadda ka zo kai wani, domin wasu suna mutane da yawa kowa ya san da cewa ai shi juyin mulki daman soja ne kai da kake gadin shugaban ƙasa, kuma aka baka wani tsami aka yarda da kai, kuma sai ka amfani da wannan damar ka doke ka ƙwace mulki, wanda wasu na ganin cewa mutane da yawa ma suna ganin cewa wannan kamar cin amana ne. Amma magana ta gaskiya, wasu sojojin kuma suna yi ne da zuciya ɗaya, da farar zuciya. Alal misali, suna so su kare martabar ƙasarsu ne, sun ga 'yan siyasa suna wasa da martabar ƙasarsu, za su ƙwace. Amma in dai aka kama kana shirin yi fa, cin amana ƙasa ne, domin kai sanin a doka ba za ka yi ba. To wasu na ganin cewa kamar yadda kai ma kai sanin a doka ƙasa ka ce ba za ka yi ba, ka zo ka ci amana ƙasa ka je kai juyin mulki, to fa kai ma ka sa ran cewa fa wani zai ci amana ka kuma zai yi maka. Kuma kusan abin da ke faruwa kenan za ka ce a Burkina Faso, tunda shi ma a hanyar da ya biye yanzu wajen mutane uku, labari guda biyu da aka tabbatar da cewa an yunƙurin yi masa ya tabbata gashi nan. Waɗannan ukun dai, tunda na gaya muku ba daga gidan jaridar Burkina Faso ya fito ba, yan labarin social media ne, ba lallai gaskiya ba ne ba, amma dai ba zan ce ya tabbata ba, zan ce bai tabbata ba, amma dai ban ga labarin a gidan jaridar Burkina Faso ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shugabanni masu son mu tsakani da Allah, wanda suna da mu tsakani da Allah. Allah samu dace.